Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a yau Lahadi 14 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 24 ga watan Maris ɗin 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Mai ɗakin marigayi Lieutenant Colonel AH Ali, Hauwa Ali, ta ce ba za ta taɓa amincewa yaranta su shiga rundunar soji ba sakamakon kisan rashin imanin da aka yi wa mai gidanta a yankin Okuama da ke ƙaramar hukumar Ughelli ta Kudu a jihar Delta. Hauwa ta bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da jaridar Daily Trust, inda ta ce mai gidan nata tuni ya bayar da kansa ga hidimta wa ƙasar nan. Idan za a iya tuna, a ranar 14 ga wannan watan ne gwamnatin tarayya, rundunar sojin ƙasa da kuma 'yan Najeriya suka shiga cikin tashin hankali bayan samun labarin mutuwar jami'an soji guda 17 waɗanda suka je aikin wanzar da zaman lafiya yayin da yankunan Okuama da kuma Okoloba ke faɗa tsakanin su. Hauwa ta ce kisan Ali ya ɗimauta ta, inda ta ce ba ta taɓa zata aikin wanzar da zaman lafiyar da ya je shine zai zama aikinsa na ƙarshe ga ƙasar nan ba, sakamakon ya kira ta kafin ya tafi aikin. Hukumar kula da al'amuran 'yan sanda ta ƙasa ta buƙaci a gudanar da a yi hukunci akan kwamishinonin 'yan sandan Imo da Delta sakamakon kisan wasu 'yan sanda a jihohin. Hukumar ta jaddada cewar waɗanda kashe-kashe a wasu jihohin ya zama abin damuwa, inda ta kira ga sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun da ya sake yin duba akan ingancin kwamishinonin 'yan sandan da ke jihohin. A kwanakin baya ne jami'an 'yan sanda guda shida aka kashe su bayan wani kwanton ɓauna da aka yi musu a dajin Ohoro a ƙaramar hukumar Ughelli ta Arewa da ke jihar Delta, yayin da wasu guda shida suka yi ɓatan dabo. Amma kuma sannan kuma 'yan sandan Mopol guda biyu a jihar Imo su biyu su ma an kashe su a ranar Asabar. A wata sanarwa wanda mai magana da yawun hukumar Solomon Arase ya sanya wa hannu, ta jaddada cewar hukunta kwamishinonin guda biyu zai zama izina ga sauran nan gaba. Har yanzu muna ɓangaren na tsaro, inda mutane da dama ne aka kashe a wani rikici tsakanin matasa masu gaba da juna a ƙaramar hukumar Mikang da ke jihar Plateau. Rahotanni sun bayyana cewar mutane da yawa sun samu raunuka yayin rikicin da ya fara a daren ranar Asabar tsakanin matasan Toro da kuma Motola wanda ya kai safiyar yau. A nan kuma akalla mutane huɗu ne suka rasa ransu a yayin wani turmutsutsu a jihar Bauchi yayin karɓar sadaka. Turmutsutsun ya afku ne da misalin ƙarfe 10 na safe a hedkwatar kamfanin Shafa Holdings. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ahmad Wakili ya tabbatar da hakan ga manema labarai, inda ya ƙara da cewa tuni aka shawo kan matsalar. Amma har lokacin haɗa wannan rahoton kamfanin bai fitar da sanarwa a hukumance ba. Mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ɗin nan Femi Falana SAN ya ce sakacin hukumomi ne ya janyo mutuwar ɗaliban jami'ar jihar Nasarawa waɗanda suka mutu yayin turmutsutsu a harabar jami'ar. Falana ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa wanda ya aiki wa da jaridar Vanguard yau, inda ya bayyana mutuwar ɗaliban da abin takaici. A cewar sa, hukumomin jami'ar sun kasa ɗaukar darasi daga turmutsutsun kwanaki da aka samu wanda ya sanadiyar mutuwar mutane bakwai yayin raba shinkafa mai nauyin kilogram 25 da hukumar hana fasa ƙauri ta yi a jihar Legas. Falana ya ƙara da cewa rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ya kamata a bata umarnin gudanar da bincike akan lamarin, inda ya jaddada cewar wajibi ne a hukunta waɗanda suke da hannu nan take. Shugaban ƙasa Bola Tinubu, wanda zai cika shekara 72 ranar Juma'a mai zuwa, ya ce ba zai shagalin ranar haihuwarsa ba. A wata sanarwa wanda mai bashi shawara akan yaɗa labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga ya fitar yau, shugaban ya ce ranar wata muhimmiya ce a matsayinsa na shugaba kuma dattijan ƙasa. Shugaban ƙasar ya ce duba da yanayin da ƙasa ke ciki tare da kisan jami'an 'yan sanda da na sojoji a jihar Delta da kuma Imo, babu amfanin shagali a ranar ko kuma sanya sakonnin murna a kafafen yaɗa labarai. Daga ƙetare, 'yan ƙasar Senegal a yau suna kaɗa ƙuri'unsu a wani ƙaramin gari mai suna Ndiaganiao, wanda ya kasance mahaifar ɗan takara Bassirou Diomaye Faye, ɗaya daga cikin manyan 'yan takara a zaɓen shugaban ƙasar.
Suna yin kaɗa ƙuri'ar ne a wani zaɓe wanda ke cike da rikici a ƙasar da ke Afirka ta Yamma. Zaɓen na zuwa ne bayan rashin nasarar da shugaban ƙasa Macky Sall ya yi na kasa kawo tsaikon gudanar da zaɓen har zuwa ƙarshen wannan shekarar, inda ya sanar da wata afuwa mai ban mamaki ga fursunonin siyasa. Wasu daga cikin masu kaɗa ƙuri'ar da aka zanta da su sun ce sun su zaman lafiyar ƙasarsu kawai suke so. Cibiyar NBP ta bayyana cewar akalla mutane biliyan 2.2 ne suke rayuwa ba tare da tsaftataccen ruwan sha ba. Cibiyar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa yau, inda ta ce mutane sama da biliyan 4 na fama da tsananin rashin ruwa akalla wata ɗaya duk shekara. Shugaban cibiyar, Farfesa Tunde Oguntona, ya ce samun ruwa mai tsafta ya zama babban ƙalubale a faɗin duniya.